Alƙaluman da muke da shi na farkon wata 6 na shekarar da ta wuce, mun samu hatsari 5,700. Na kuma farkon wata 6 na wannan shekarar ya koma 5,078, inda mun samu raguwan kashi 12.3 a bisa ɗari. Shi kuma rasuwa, abin da ake cewa death, shi kuma mun samu abin nan rasuwa a wancan shekaran farkon wata 6 na shekarar da ta wuce muka samu 2,850. Shi kuma farkon wata 6 na wannan shekarar muka samu 2,776. Eh to, babban matakin da muke ɗauka wanda yake shi ne fi komai, wato mun ɗauki cewa shi a yekuwa na rage haɗura na kowa da kowa ne. Ya shafi ba mu kawai ma'aikatan ba, kowa da kowa a cikin al'ummar Najeriya, shugabannin ƙasa, shugabannin al'umma, sarakuna, malamai, dagatai da su fasinjoji, ya shafi kowa. To duka sai mun haɗa kai. Shi sa yanzu ma muka fito da abin da muke cewa yekuwa na tara mutane daga inda ya kamata, wato town hall. Shi muka ɗauki nauyi yanzu aka yi cewa mu dinga shi a ko'ina inda yake za mu samu kowa da ya kamata a ce da mai bin hanya da wanda yake rakiyan fasinja ya je tashar mota ya shiga mota, da su direbobin da kuma wanda zai zama direba gaba. Duk a ce mun zama ɗaya, mun gane cewa wannan abin da muke ba daidai ba ne na gudun wuce sa'a da kuma ɗaukan fasinja fiye da ƙa'ida da kuma wasu hanyoyi dai da ake yi da yake kawo hatsara, ya kasance an rage shi don ƙasarmu ta ci gaba kuma kasuwancinmu da tattalin arzikinmu ci gaba. Lokutan sallah da bukukuwan Kirsimeti da ƙarshen shekara an fi samu saboda lokacin ne ake samun tafiyar motoci. Mutane sun fi tafiya a lokacin haka, kuma ba ma mutane ba kawai, kaya ma na wanda za a saida ga wanda za su yi sha'anoni na ƙarshen shekara da na Kirsimeti da sallah da sauransu, ana siyan kaya da yawa. Saboda ka zai kasance a wannan lokacin motoci suna bin hanya fiye da yadda ake bi da. Kuma da yawa idan ana bin hanya ɗin, shi ne yakan kawo cunkoso a kan hanya, kuma wani lokaci ya haɗa ya kasance direba ya samu gajiya, da kuma su ma fasinjoji sun matsa ma direban ko ya gudu ko kuma a ce kada ma ya tsaya ya saurari kowa, duk suna sauri su kai inda suke so su kai. Ta nan akan samu hatsara, shi sa akan ce hatsarurruka ya fi a wannan lokacin. Abin da ke kawo hatsarin a mu namu ƙasan yana da yawa. Wasu ƙasashen akan ce akan samu hatsari ne saboda rashin kyan hanya. Amma mu kuma abin da muka duba a namu alƙaluman sai kasance ma hanya mai kyau ma yana jawo hatsarurruka. Saboda hanya mai kyau sai ya sa su direbobi da fasinjoji su tunzura direbobi su ta gudu. Kamar a nan Abuja, ai Abuja kowa ya san hanyar Abuja suna da kyau duka. Amma duk da haka kuma mun fi samun alƙaluman hatsari a Abuja saboda yawan kyan hanya. Haka kuma hanyar Kaduna zuwa Kano, shi ma hanya ne yanzu aka shimfiɗaɗɗe mai kyau. Wannan dalilin ya sa gudu ya ƙaru. Shi ma hanyar Lagos zuwa Ibadan haka shi ma ya kasance yanzu. To kin ga ashe ba wai rashin kyan hanya ne ke kawo ba. Har ma hanya mai kyau, saboda yawan da direbobi ke ƙara gudu akan hanyoyin nan, gudun wuce sa'a ya sa ana samun hatsarurruka da yawa. To shi batun lodi dai muna iyakan ƙoƙarinmu mu ga cewa daga gareji da aka tada mota ya kasance ba a yi wannan lodi haka ba ko kuma ƙara fasinja. Amma abin da ke faruwa yawanci ba a cikin garejin ma suke yi ba. Sai sun fito waje tukuna suke ɗaukan fasinjoji su ƙara da yawa don dai su samu ko kuɗin shiga ne ake cewa ko kuma dai son zuciya ne, Allahu a'lamu. Kuma game da yaranmu da ke kan hanya a ba su, to abu biyu ne, shi wanda ya ba da yana da laifi, mu ma yaranmu da suka ansa suna da laifi. Amma kuma muna so al'umma su gane cewa yaran nan da muka ɗauke su ba mun ɗauko su daga sama ba ne, a cikin al'ummar Najeriya muka ɗauko su.
A cikin al'ummar Najeriya muka tafiyar da su, muka ba su horo ko muka sa su a hanya. Kuma muna iyakan ƙoƙarin mu a kowane lokaci mu nuna cewa idan har jami'anmu ya nemi wani abin goro, to akwai namba, akwai suna, akwai namban shi, a ɗauko a kawo mana. Kuma wannan abu ma da muka yi yanzu shine yau ɗin nan muka fitar da wani manhaja wanda yake na wayan salula, wanda yake zai ba da dama shi mutanen gari da masu fasinjoji za su iya ɗaukan hoton mutanenmu da suke irin wannan hali duk su tura mana. Muna da abin da ake cewa Command and Control Center a nan headquarters, wato wani tsari da muke da shi wanda yake duk abin da ke faruwa akan hanya muna iya gani yadda yake a lokacin da yake faruwa, a lokacin ma muna gani daga nan.